أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Waɗanda suke buƙatar magani haɗaɗɗe wanda muka haɗa, su kuma wannan za su tura sako ta SMS ko kuma su tura sako ta WhatsApp kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da mana jagora a dukkanin lamuran mu, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, masu lafiya a cikin mu Allah ya ƙara mana lafiya, ya zama to wannan lafiyar ta amfane mu. Tsokaci da bayani akan abin da ya shafi a magani. Idan aka ce tsokaci da bayani akan abin da ya shafi magani, ana nufin magunguna na gargajiya. So da yawa mutane za su kira waya su buƙaci wani bayani akan abin da ya shafi cututtukan da yake damunsu, sai su ji na ce sun je an yi musu test, an yi musu scanning, an musu rediyo. Wannan zamani ne ya canza, kuma dole ne ya zamanto komai an zamanantar da shi domin amfanuwar al'umma gaba ɗaya. Ba kamar irin yadda aka saba da ba, tallan maganin gargajiya, ina wajar na aba ana iyaye da kakanni, kulli uku ɗari sha ɗaya yanzu da nono, ɗan jima ka sha ɗaya da ruwa. Babu wani bincike, babu wani mai mutum yake damun ka, shekarunka nawa, meye jininka, duk an wuce wannan yanzu. Yanzu dole ne yanda likita kake zuwa asibiti ya auna ka, ya baka test, ya baka scanning, to in dai hakikanin yadda malamai wanda suka karanci likitanci ɓangaren itatuwa da tsirrai suke mana, ya zama wajibi kai ma kwakwalwarka ta buɗe, ka zamanto ka yi karatu akan abin da ya shafi magunguna, ka san magungunan, ka san test ɗin magungunan, ma'ana ɗanɗanon magungunan. Sannan shi kuma jikin mutum ka san shi gaba ɗaya, ka san menene matsayin ƙoda, me matsayin anta, me matsayin huhu, me matsayin zuciya. Sannan ka san menene yake ɗaukar nau'i, wato ɗabi'a ta zafi, wane ne yake ɗaukar ɗabi'a ta sanyi. Sannan ka hukunta mutum a haka. Abin da nake nufi a nan shine, mutum mai ƙiba yaya, menene zai amfane shi? Mutum ramamme menene zai amfane shi? Wannan yana da kyau 'yan uwana masu ba da magunguna su tsaya su koma, mu koma gaba ɗaya makaranta domin mu inganta ita wannan sana'a ta yadda za a taimaki al'umma. Ina son mu san wani abu guda ɗaya, shine cewa duk maganin da ka ba ɗan adam baka ka da ilimi a kansa, to Allah zai tambaye ka. Duk maganin da ka ɗauka baka da ilimi, baka da sahihin ingantaccen bincike a kan shi, ka ɗauka ka ba mutum, ya je ya samu matsala ta zawo ko tashin zuciya ko ya rikice gaba ɗaya. A ya kamata mu wuce wancan karnin mu dawo karni na ilimi da wayewa. Wannan shi yasa za ku ji idan kuka zo da bijirorin maganganu naku, wata maganar ma in kuka bijiro da ita zan ce a bani lokaci sai na yi bincike, ko kuma in kira wanda suka fi ni sani da ilimi akan matsalar, sannan in tambaye su fito da matsalar, sannan ni kuma in gaya muku ga abin da ya kamata a yi ko kuma ga maganin da ya kamata a haɗa. Wannan ita ce amana ta magani, ita ce amana ta wanda aka yarda da shi har za a faɗi sirrinsa. Wato duk mutumin da bai da lafiya, in aka ce ga mai ba da magani ko ga likita, to gani yake kamar ya warke. Duk wani abu da ya shafi sirri nasa zai fito ya gaya maka, kama daga mace ce zuwa namiji, musamman mata. Mata ga mazajensu, ga iyayensu, amma za ka ga ba za su san wani sirri nasu ba. Amma shi mai magani za a fayyace gaba ɗaya tun daga kai har ƙafa, za a gaya masa duk abin da ke faruwa. Me yasa ake haka? Saboda ana tunanin za a samu wata natija, za a samu wata waraka ga wannan mai magani, shi yasa za a gaya masa. Ba ma wannan ba, likita mai magani shi kaɗai ne wanda za a zo, wanda za mu iya cewa addini ya yarda ya kalli wasu ababe na jikin ɗan adam wanda idan ba sanadiyyar ba da magani ba, Haramun ne, haramun ne likita ko mai ba da magani ya ga wannan gurin, saboda duk abin da za a je a yi na test ko scanning ba zai fito da wata matsala ba sai an ga abin ra'ayi aini, sai ma an taɓa shi sannan a iya gane ga inda abin yake, sannan a taɓa. Misali, zan ba da misali kamar masu kansa na nono, akwai wanda za ta ce ta ji wani kundugu ko wani ƙulu ko wani dutse ko wani abu a cikin nononta, sannan ba za a gane ba nonon hagu ne ko nonon dama, sannan ya abin yana da yana da wato lagwai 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 ko yana da ƙarfi ko a cure yake ko a baje yake. Irin waɗannan ababe dole sai an gani. Yanzu ba an wuce wai a zo a ce kawai a bani magani in sha kaza. Shi yasa ku yi haƙuri in kun ga kuna mun tambaya ina ba ku wasu sharuɗa. Akwai wanda zai kira ni kawai ce maganin kaza ake so, maganin kaza ake so. Abin da ake so a ɗora mutane shine treatment, wato jinyar cuta. Ka san cutar mutum, sannan ka san adadin magungunan da zaka bashi ya sha na wata 4 ko wata 6 ko wata 3 ya fitar da wannan cuta. Amma in ba haka ba shine ƙalubalen da muke fuskanta. Ka ji mutum ya kira ka ya ce malam na sha magani, na sha magani, na kashe kuɗi, amma har yanzu jiya yau. Dalili ko shine ba treatment ake ba, karɓan magani ake yi. Za a shi magani na kwana 3, za a shi magani na sati 1, in ya ƙare shi kenan. Daga an ji wani mai magani shi ma a je a baza hazarsa a ce ga abin da yake faruwa, baka magani na sati 1, sati 2. Yaushe za a ci gaba da irin wannan? Ya kamata mu lura mu faɗaka. Ita cuta so ake yi amfani da maganin da zai dagargaza ta ya fitar da ita cikin yarda Allah a samu lafiya, ba wai a riƙa sha ana samun sauƙi cuta na nan ba. Wannan shine takaitaccen bayani da na yi akan abin da ya shafi magunguna na abin da ya shafi Islamic, wato ɗibbin nabawi, da kuma abin da ya shafi wato itatuwa da sauyoyi da ganyayyaki wanda ake ba mutane suna amfani da shi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya aika wannan sako kunnuwan al'umma daga iri na ƙananan almajirai masu ƙoƙarin gano magani da manya-manyan da na tsakiyar wanda suka sha kundum da kuma su masu amfanuwa da magungunan da wanda suke da lalura. Ya kamata duk mu faɗaka mu gane ga abin da ake nufi da magani amana ce. Dole ka gaya mutum gaskiya ko ba za ka ba shi magani ba domin waraka. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ba mu ikon bin waɗannan abubuwa, ya kuma saka mana da mafificin alkhairi, ya kuma gyara mana niyyarmu, ya sa albarka a dukkanin abin da muke. Allah shi sa mu gama da duniya lafiya. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.